أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Daga cikin garin.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 21 ga watan Rajab, watan bakwai, shekarar Musulunci yau shekara 1447 hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 10 ga watan ɗaya, watan Januwari, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin nan mai albarka na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar, wanda a sharhi ne na littafin Muntaqal Akhbar na al-Imam Al-Majd Abul Barakat Ibn Taymiyyah, kakan Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda Al'allama Muhammad Ali Ash-Shawkani As-Sabuni yawa sharhi, ya kira shi da Nailul Awtar. Muna nan a babubuka daban-daban, babubuka wanda suka shafi al'amari na tsarki. Muna babi na 10 wanda ke magana game da wajibcin kama ruwa, wato idan mutum ya biya buƙatar shi, wajibi ne ya yi tsarki ko da dutse ko da ruwa, ko da dutse ko da ruwa. Mun ga hadisin Sayyidatina Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha wa an abiha, wanda take faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya zo maga'idi wajen biyan buƙata sai to ya kama ruwa da dutse uku. Wannan dutse uku ɗin sun isa mashi, mun ji maganganu na malamai akan sharhi na wannan hadisi. Haka mun ga hadisi na biyu, hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda a cikin shi ne muke sharhi, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe wa kabari guda biyu, sai yake gaya masa sahabban shi, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu haka wannan kabarin guda biyu, kaburbukan guda biyu, ana musu azaba. Kada ku yi zaton wani babban abu ne ake musu azaba a kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa abu babba ne ko dalilin haka yasa ake musu azaba. Na ɗaya, baya tsarkaka, baya nisantar da kai ne daga fitsari. Na biyu kuma yana yawo da annabimanci. To muna cikin sharhin wannan hadisi, sai muka dakata da ke malam ya yi sharhi mai tsawo akan wannan hadisi. Don haka za mu ci gaba da ikon Allah ya Allah.
Qasdi as-satri alaihima. Malam yake cewa fa'ida, wace irin fa'ida game da wannan hadisi? Yace a nan ba ambaci waɗannan masu kabarin guda biyu ba, ko ɗayansu, la su biyu ba ambaci sunansu ba, haka ba ambaci ɗaya daga cikinsu ba. Malam ya ce abin Aiki ne wanda haka ake so. Idan mutum ya yi wani abu wanda ba wani abu ba ne, hajar gabas ba ce, a rufa mashi asiri. In wani abu ne da za a amfana, a amfana da wannan waƙi'a da darasin da yake ciki, amma ba sai an ambaci sunan shi ba. Don haka wannan kun ga darasi ne, jan kunne ne ga 'yan uwa malamai da masu wa'azi na da yawa abubuwa suke faruwa ba sai an kira sunan mutum ba. Abin da ya faru, scenario ɗin da ya faru, wannan waƙiyar da ta faru ita ce za a fitar da darussa da abin lura da suke cikin wannan abin, ba sai an ambaci sunan shi ba. Malai ce wa yanbaghi alla yubaliga fil fahsi an tasmiyati man waqa fi haqqihi ma yuzammu bihi. Yace ya kamata kada a ƙure maƙura wajen bincike game da sunan wani wanda wani abin da abin zargi ba abin da ake so ya faru gare shi ba, babu buƙata. Kun gane ko jama'a ko? Babu buƙata. Kai wani lokaci ko abin ƙwarai ba kowane ake son a faɗa wanda ya faru da shi ba, saboda yana yiwa wannan abin shi ma idan aka ba da labari ya zama fitina gare shi, sheɗan ya shiga, riya ta shiga, da wasu abubuwa dai waɗanda suna iya shiga su ɓata mashi aiki. To mala ya ce babu buƙatar a riƙa kai makwara sai an ambaci sunan wanda wani abu ya faru gare shi, musamman abin da ba abu ne mai kyau ba. Sai mala ya ce wa ma hakahu al-Qurtubi fi at-tazkirati wa da'afahu anna ahadahuma Sa'ad ibn Mu'adh. فقال الحافظ إنه قول باطل لا ينبغي ذكره إلا مقرونا ببيانه. Har wa yau ya ce yana magana akan wani waye wai wannan wanda abin ya faru gare shi. Yace abin da Imam al-Qurtubi shine Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abubakar al-Qurtubi, wanda yake da littafin a sanannen littafi wanda ake sani da Tafsirul Qurtubi, ba maliki ne, ya ba da ƙarfi ƙwaran gaske ga abin da ya shafi ahkamul fiqhiyya a cikin fiqh, a cikin tafsirin shi. To yana da shi Imam al-Qurtubi ya ambaci wata magana game da sunan wannan a cikin littafin shi wanda ya kira da at-tazkira, sunan shi at-tazkiratu fi ahwali al-mauta wa umuri al-akhirah. At-tazkira fi ahwali al-mauta wa umuri al-akhirah. Littafi ne wanda ya ambaci abubuwa na game da tashin hankali na tun kama ga wajen karɓar rai da abin da ya shafi abubuwan da suke faruwa a kabari, zaman barzahu, da tsorace-tsorace da abubuwan da suke faruwa a gobe kiyama. Dan shi ne kira shi a taskira fi ahwalil mauta wa umur al-akhirah. To ya ambata a cikin wannan littafi shi Imam al-Qurtubi, kuma da kanshi ya ce wannan bai inganta ba, da'ifi ne. Wai ɗaya daga cikin masu waɗanda ake wa azaba nan shine Sa'ad ibn Mu'adh, gwarzon sahabin nan, shahararren sahabin nan, Sahabin nan wanda malamai suka ce yana cikin auliya Rahman. Kun ji waliyai na gaskiya, ba waliyan jabu ba, ba waliyan 419 ba. Sa'ad ibn Mu'az. Eh? Na'am. Wannan Sa'ad ibn Mu'az yana ɗan shekara 30 ya shiga musulunci. Kuma shekara 6 kawai yayi a cikin musulunci Allah ya karɓi rayuwar shi. Amma ya samu ɗaukaka, ya samu daraja ƙwaran gaske a musulunci. Kaɗan daga cikin waɗannan hadisin Jabir ya zo, Annabi sallallahu yake cewa ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad ibn Mu'az farahan li farhir Rahman, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, al'arshin Ubangiji sai da ya girgiza, girgiza wadda ta dace da al'arshin Ar-Rahman, sarki mai rahama Allah, ba don komai ba domin farin ciki da rasuwar shi Sa'ad ibn Mu'az zai haɗu da Ubangiji. Sa'ad ibn Mu'az ɗin nan lokacin da ya mutu aka ɗauki jana'iza ɗin shi, aka je ta ‘yar sakwai-sakwai babu nauyi, sai munafukai suka kama raɗe-raɗi na cewa kun gani, ku je jana'izar shi kamar kara ba nauyi. Dama sun ƙyace Mu'az, Sa'ad ibn Mu'az, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi zaɓi ga waɗanda aka kama na Bani Quraiza, lokacin da aka yi yaƙin Bani Quraiza na Yahudawa, suka yi zamba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarce shi me za a yi. Yabba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ya ce duk waɗannan wanda suka yaƙe ka ya Rasulullah a kashe su, matansu da ƴaƴansu a bautar da su, suna matsayin sun zama ganima matsayin bayi. To akan wannan suka ƙyace Mas'ad ibn Mu'az, wai shine da ya rasu suke cewa ai kun gani ba mutumin kirki ba ne, wal iyazu billah, gawar shi ma babu wani nauyi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan ya ce ku sani wallahi mala'ika 70,000 suka sauka a duniya wajen jana'izar Sa'ad ibn Mu'az, tun da Allah halicce su ba su taɓa zuwa duniya ba, sai ga wannan dalilin wannan mutuwa suka sauka. Don haka su suke ɗauke da gawar Sa'ad ibn Mu'az. Kun ji abu na biyu? Abu na uku, a ƙasar da aka binne Sa'ad ibn Mu'az, ƙasar ƙabarin shi, ana jin ƙamshi. Wani sahabi ce yana ɗaukowa sai ya gani ƙasar ma ta zama, saboda daraja da Allah ya bashi, ƙasa ta zama almiski, turaren almiski, mafi daraja a cikin turare. Allahu akbar. Don haka kai kan Sa'ad ibn Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka shi, ya faɗi wannan magana, to ya za su ce wai kabarin Sa'ad ibn ɗaya daga cikin kaburukan nan na Sa'ad ibn Mu'az ne? Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce wannan magana banza ce, batil. Kuna ji ko? Magana bata inganta ba. Yace baya halatta a ambaci wannan sai illa maqaruna bi bayani, sai an gwama ta, an goya ta da bayanin waye Sa'ad ibn Mu'az. Na farko dai wannan hadisi ka faɗi cewa wannan hadisi kai, wannan hadisi bai inganta ba. Na biyu, darajar Sa'ad ibn Mu'az kamar da ya zo a cikin hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito da sauran hadisai.
Mala ya ce wa mimma yadullu ala butulani al-hikayati al-madhkura anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hadara dafna Sa'ad ibn Mu'adh kama sabata fi al-hadith as-sahih. Yace abin da ke ƙara tabbatar maka wannan cewa wannan maganar bata inganta ba, wannan hikaya da aka hikayanto wadda Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tazkira kuma ya da'afa ta, ya ce kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisin Sayyidina Imam al-Bukhari, cewa Annabi sallallahu alaihi da kanshi ya halarci binne Sa'ad ibn Mu'az, kamar da Abdullah ibn Jabir ibn Abdullah ya rawaito, yake cewa ihtazza arshur Rahman, ihtazza laha arshur Rahman ay janazatu. Kun gani? Don haka wannan bata inganta ba, amma malam yana kawo mana duk wani hikayat saboda amana ta ilimi. To wa amma qissatul maqburaini fa fi hadith Abi Umama inda Ahmad annahu sallallahu alaihi wa sallama qala lahum man dafantum al-yawma hahuna fadalla ala annahu lam yahdurhuma وقد اختلف في المقبورين فقيل كانا كافرين، وبه جزم أبو موسى المديني، واستدل بما وقع في حديث جابر أنه صلى الله عليه وسلم مر على قبرين من بني النجار هلكا في الجاهلية. ما ليتشي إن منك كوما مكسر wa'annan mutum biyu ɗin da aka wa kabari, wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu haka ana yi musu azaba, ba dan komai ake musu azaba ba sai wani abu babba, shine na ɗayan su bai tsarki ga fitsari, biyu na biyun su yana yawo da namima. Yace to a hadisin Abu Umama wanda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi, hadisi mai lamba a 22,000 da abin nan da 193 da isnadi hasan. A wannan hadisin Abu Umama aka kawo cewa Annabi da kanshi ya tambaya cewa kuka binne a nan wurin. To kun ga wannan tambayar ta nuna cewa Annabi bai san su ba. Kun gane? Shi kuma Sa'ad ibn Mu'az Annabi da kanshi aka yaje wajen jana'izar. To wannan ya nuna maka cewa kwata-kwata ba Sa'ad ibn Mu'az ne ba. Wannan waliyin mai daraja cikin auliya Rahman kamar da malamai suka ambata. Har wa yau an yi saɓani ga mutanen nan biyu. Wasu sun ce ma ba musulmi ba ne, kafirai ne. Abu Musa al-Madini, a sunan shi Muhammad ibn Abubakar Abu Isa, masanin ilimi ne na hadisi, malamin hadisi ne babba, kuma yana cikin al-huffaz waɗanda suke da muƙami na al-hafiz. An haife shi shekara ta 501, ya mutu shekara ta 581. Kun ga shekara shi 80 a duniya. Yana bin mazhabar Shafi'iyya, kuma da yawa baban shi ya yi ƙoƙari ɗaliban Abu Nu'aym sahibul Hilya ya yi karatu wajensu. Kai kan malami ne na hadisi ƙwaran gaske, kuma malami ne na fiƙihu. Cikin manyan-manyan ɗaliban shi akwai Abdulgani Al-Maqdisi. Abdulgani Al-Maqdisi, kuna tuna shi? Sahibu Umdatul Ahkam. Kun gane ko jama'a ko? To shi wannan Abu Musa Al-Madini ya yanke jazaman ya ce abin da ya faru a waɗannan ba ma musulmi ba ne, waɗannan guda biyu. Yace dalilin shi, wata rana Annabi ya wuce da akan ya shuɗe akan kabari biyu na ƙabilar Banin Najjar, Waɗanda tun a lokacin jahiliya suka mutu, tun kafin zuwa annabi, kaga ba ma musulmi ba ne. To a wannan hadisi, isnadin wannan hadisi, akwai wani malami da ake ce mai Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a ɗin nan sunan shi Muhammad ibn Lahi'a bin Uqba. Akwai magana malamai ƙwarai akan shi, malami ne na hadisi, hafiz ne, amma ya samu matsala a ƙarshen rayuwar shi, littattafan da ya dogara a kansu sai suka zo suka ƙone. To tun sadda suka ƙone, yayi gobara, littattafan shi suka ƙone, to tun lokacin ya samu matsala, sai ya zama mukhtalif, ya haɗa isnadin wannan hadisi da wannan hadisi da wannan matani, wannan matani da wannan isnadi. Don haka malamai da yawa irin su Yahya ibn al-Ma'in, irin su Imam al-Bukhari, duka sun tafi akan cewa ba a kan hujja da shi. Imam al-Bukhari ma ya tafi akan cewa Ibn Lahi'a laysa bi shay, wato ba a consider din shi. Ibn Ma'in yake cewa da'if ne, amma dai abin da malamai suka tabbatar a hadisin da Ibn al-Mubarak ya ruwaito daga Abdullah ibn Lahi'a ana considering ɗinsu, don an tabbatar da hadisai ne kafin ya samu wannan matsala. Kun ga kafin ya samu wannan matsala hadisan shi suna nan gangare, ba su da matsala. Don haka duka ruwayar da Abdullahi ibn Mubarak ya ruwaito daga Ibn Lahi'a hadisai ne ingantattu. To dan shi ne kaji nan mala ya ce wa fi isnadihi Ibn Lahi'a. A cikin isnadin shi akwai Abdullahi ibn Lahi'a bin Uqba kenan. Waje zama Ibn al-Attar fi sharh al-Umda. Ibn al-Attar ko shi malami ne, Imaduddin ya Alauddin kenan, Abul Hasan, dalibin Imam an-Nawawi ne. Kun gane ko? Abu Yahya sahibu sharhi abin nan al-Jami' na Sahihu Muslim, sorry, al-Minhaj. To shi Ibn al-Attar ya ambata a cikin sharh al-Umda, sunanta al-Udda fi sharh al-Umda, sharhi ne na littafin Umdatul Ahkam. Jama'a, Umdatul Ahkam kun ga hadisai ne Malam Abdul Gani Al-Maqdisi ya tattara na ahadithul ahkam ko? To shi wannan Abul Ala innan ɗalibin Imam Nawawi ya yi musu sharhi, ya kira shi al'udda fi sharhi al'umda. To a cikin wannan shi Ibn al-Attar yake cewa bi annahuma kana muslimin, shi ga ra'ayin shi waɗannan mutanen guda biyu musulmai ne, ba kafirai ba. To yanzu kun ga mun samu magana nawa? Shi Abu Musa al-Madini ya tafi akan cewa da kafirai ne kawai. Ibn al-Attar Abu al-Ala ɗalibin Imam Nawawi ya tafi akan cewa a'a, musulmai ne. Me hujjat a Abu Musa al-Madini? Yace ya kawo hadisin a cewa Jabir na cewa lokacin Annabi ya bi a kabilar Bani Najjar, wanda ya wuce akan kaburuka guda biyu inda tun lokacin jahiliya suka mutu. To shi kuma Ibn al-Attar Abu al-Ala abin da ya ce hujjar shi, qala li annahuma law kana kafiraini lam yad'u lahuma bi takhfif al-azab. Da a ce kafirai ne, ya za a yi annabi ya roƙan musu cewa, tunda an nuna a cikin hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce ya karya abin nan na dabino, iccen dabino, reshen dabino, nahal, ya saka akan kowane kabari, ya ce wala Allah yukhaffifa anhuma ma lam yaybisa. Wala Allah na littahqiqi, yana yiwa Allah ya sassafta musu azaba matuƙar waɗannan itacen abin nan ba su bushe ba. To kaga ƴan kafarai ne, annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu addu'a a sauƙaƙa musu azaba.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wala tarajjahu lahuma, kuma da annabi bai yi musu ƙaunar cewa Allah zai gafarta musu ba, zai sauƙaƙa musu azaba. Wani zai iya cewa to ai wannan ya keɓanta da annabi cikin khususiyya da aka ba annabi ce. Mala ce walau kana zalika min khasa'isihi la bayyanahu. Da wannan cikin abinda Allah ya keɓance annabi ne da shi kawai, saɓanin sauran mutane, da annabi ya bayyana. Kama fi qissati Abi Talib, kamar da ya zo a cikin qissa Abu Talib. Me qissa Abu Talib take tattare da shi? Qissa Abu Talib, kada ku manta, a kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, baffan shi ne, kuma shi ya riƙe shi, ya kyautata ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaka shi ma fiye da 'ya'yan shi. Amma bai karɓi musulunci ba, kamar da ya zo a cikin hadisai ingantattu. Kai har akhiru ƙarshen abin da ya cika da shi yana kan gadon mutuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo ya ce mai ya am qul kalimata aha uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗi wata kalma, ita ce kalmatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wadda zan kawo hujja wajen Allah in neman maka rahama ya kai baffa. Amma bai faɗa ba. Yace a ƙarshe dai abinda Abu Talib ya cika da shi shine ala millati Abdul Muttalib, bai karɓi musulunci ba. To amma duk da haka, da mutuntawa da girmamawa da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo a cikin hadisi yake cewa mafi ƙarancin azaba na ɗan wuta shine Abu Talib. Garwashi zai riƙa ƙona ƙafafun shi saboda wannan zafin na wuta, ƙwaƙwalwar shi tana tafarfasa. Allahu akbar. Wannan abin da Allah ya ƙaddaro ne, kuma abin da ya tabbata sunna kenan, babu da wani zaɓi kowa shari'a Allah wani ci mata gyara. Allah shi yake da hikima, fa'alun lima yurid, shi ya ga dama haka, kuma duk abin da Allah ya so shi zai faruwa. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, duka wannan. Amma dai kai a matsayinka na ɗan adam ka tsaya inda annabi ya tsaya. Annabi ya san mahimmancin Abu Talib wajen shi, kuma shi ya faɗi wannan. Duk yadda kake son Abu Talib baka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kake son kai kariya gare shi baka kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya faɗi wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shigar da wanda ka so, amma Allah yana shigar da wanda ya so. Annabi Ibrahim alaihi salam, baban shi bai cika hakan musulunci ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahima an abihi illa an mau'idatin li abihi, illa an mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Annabi Ibrahim shi yake da daraja ta biyu a cikin manzannin Allah, amma mahaifin shi suka yi musulunci. Annabi Nuhu alaihi salam, matar shi da ɗan shi duk sun halaka. To kai zaka zo ka ci gyaran Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Kai kana ganin dan kai Allah ya sa ka samu waton rahama ta Ubangiji, dacewa ta Ubangiji, kai musulmi, mahaifinka musulmi, kakanka musulmi, Kana ganin ƙoƙarin kanka ne? Allah yana da hikima da komai. Zai nuna cikin kaɗan daga cikin abin da muke iya hararowa akan wannan. Kamar da Allah ke cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shirya wajen Allah take. Ka sani kuma cewa a abin da Allah ya umurci annabi yayi wa'azi, yayi kira, amma sauran hukunci shari'a ta wajen Allah ce. Don haka kada mu wa Allah shi shige. Mu bar yadda abin nan yake, Allah shi yake da hikima ga komi, Allah shi ya san abin da ya dace. To nan shine ya ce shi Ibn Najjar, muna ji ko? Alauddin kenan, Alauddin Abul Hasan, mutumin Damashqa ne, Siriya kenan. Yake cewa inda kafirai ne da annabi bai nemi musu gafara ba, da bai ƙaunar cewa sun me ba, yana yi wa Allah shiga shi sassauta musu azaba. To yanzu jama'a, kafin mu wuce, mun ji maganar Ibn al-Attar Alauddin ad-Damashqi, ɗalibin Imam an-Nawawi. Mun ji maganar Abu Musa al-Madini. Shi Abu Musa al-Madini ya tafi akan cewa su kafirai ne. Shi kuma Alauddin ya tafi akan cewa musulmi ne. To wane za mu rajjaha? Taba'an maganar Alauddin ita tafi inganci. Na farko, maganar Abu Musa al-Madini bata inganta ba. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Akwai duk da cewa wasu na inganta wannan hadisi, amma dai wasu sun tafi akan cewa ba hadisin da'ifi ne saboda samun Ibn Lahi'a a ciki. Shi kuma wannan magana ce ta ƙiyasi da general hukunci na shari'a cewa duk wanda in dai kafirai ne ba za a neman musu gafara ba. Fa duba abin da Allah ya ce, kaga farta lahum am lam tastaghfir lahum, na'am, ka nemi gafara gare su ko baka nema ba, ko sau 70 kan nema musu gafara, fala ya gafara Allah lahum. Ba a neman makafiri gafara, ko ba haka ba? To don haka wannan magana ta Ibn al-Attar ta fi inganci cewa dai waɗannan musulmi ne abin nan, bal ma za mu ga magana gaba. To qala al-hafiz, Imam al-Hafiz wani kenan, Ibn Hajar ya ambata a cikin Fathul Bari, mujalladi na 1, shafi na 321, yake cewa az-zahir min majmu'i turuq hadith al-babi annahuma kana muslimin. Kun gani? Shi ma Imam al-Hafiz wannan magana yafi inganta. Yace abin da ya bayyana da haƙiƙani in ka tattara dukkan hadisan nan da suka zo na game da kissar wai suwa ne waɗannan ko meye shakhsiya ɗin waɗannan mutane, haƙiƙani abin da ya bayyana cewa musulmai ne. Kuna ji ko? Sai ya ce fa fi riwayati Ibn Majah marra bi qabraini jadidaini. Ka gani? Ga riwaya Ibn Majah, ɗaya daga cikin dalilai ne yake kawo na wannan hadisan. Akwai riwaya ta Ibn Majah wadda ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe da kabari sababbi guda biyu. Kun ga kenan can na cewa a ƙabilatu Banin Najjar halaka fil jahiliya, kun ga wannan ya fi shi inganci. Sababbin kabari ne. Fanta fa kaunuhu ma fil jahiliya. Don haka wannan magana sai ta kora magana cewa yayi a lokacin jahiliya suka mutu. Kun ji hujja ta ɗaya? Wa fi hadisi Abi Umama inda Ahmad. A hadisin kuma Abu Umama wanda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi, wanda mu ambace shi ɗazu, annahu sallallahu alaihi wasallam marra bil baqi'i.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe a makabartan nan da kuka sani, shahararren makabarta da ake ce ma maqbaratul Baqi. Fa qala, ya ce ma man dafantumul yawma hahuna, shin yau wa kuka binne a nan? Kama ta kaddama, kamar da ya gabata. Kaji dalili na biyu. Mala ce fa hadha yadullu ala annahuma kana muslimaini li anna al-baqi'a maqbaratul muslimin. Kun gani? Dalili na biyu na cewa lalle musulmi ne shine annabi ya wuce a maqbaratul baqi, makabartar Baqi, ya ce wa kuka binne a yau nan? To sai nuna maka musulmi ne, saboda Baqi ba wanda ake binnewa sai musulmi, saboda makabartar musulmi ce. Kun gane? Ku duba yadda malamai suke ƙoƙari wajen fitar da hukunci. Allahu akbar. Qala, wannan magana ta cewa musulmi ne, ya ce wa yu'ayyiduhu ma fi riwayati Abi Bakra inda Ahmad wa Tabarani bi isnadin sahih yu'adhabani wa ma yu'adhabani fi kabir wa bala wa ma yu'adhabani illa fil ghibati wal bawl. Yace abin dalili na uku da zai ƙarfafa ma cewa waɗannan musulmi ne shine hadisin riwaya Abubakar wadda Imam Ahmad ya kawo a Musnad nashi, mujallad na 5 na 35, da Imam Tabarani shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin Al-Awsat nashi, hadisi mai lamba ta 3747. Kuma isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Yake cewa ana musu azaba ba dan wani abu babba ba da kuke zato. Annabi sai ya ce kai, babban abu ne fa, ku dai ne ba ku zaton shi babba. Dalilin da yasa ake musu azaba shine saboda giba da fitsari. Kun gana aka ce annamimanci, aka ce nan giba. Bambancin giba, giba ita ce cin nama generally, amma annamimanci shine ƙoƙarin haɗa wani da wani. Wanda shi annamimanci akwai giba da ƙari beyond. Annamimanci an ci naman mutum sannan kuma ana so an haɗa wani da wani. Amma giba yana yawa kawai cin nama ne. Kun gane bambancin su? Annamimanci shine gulman wani, sorry, haɗa wani da wani. Ka je ka ce wani ya ce maka kaza, shi kuma ka koma wajen wani nan ka ce ya ce maka kaza, shine annamimanci. Ita kuma giba just generally ka faɗi wani abu, zikiru akhaka bima yakra, shine a giba. To nan kun ga wannan ruwa aka ce giba. To malai, kun ji dalili uku da Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo ko? Yace fa hadha al-hasru yanfi kaunuhuma kana kafiraini li'anna al-kafira yu'azzabu ala kufrihi bila khilaf. Dalili na uku shine da aka ce ana yi musu azaba ba dan komai aka yi musu azaba ba saboda giba da annabi da fitsari. Yace to kuma mun sani waɗanda ake wa azaba su ne kafirai, ba a abin da kawai shari'a Allah yake nema gare su shine musulunci. Sauran abubuwa tafri'atu shari'a ba za a tambaye su ba. Yaushe ka yi sallah ranar Asabar, ranar Asabar ba ka yi sallah ba, sallar azhar, sallar magariba, sallar isha'i, ba a tambaye su. Kawai dai abin da za a tambaye su, me yasa ba su yi imani da Allah ba. Malaci bila khilaf, ba tare da saɓani ba. Amma haƙiƙanin gaskiya wannan mas'ala ce khilafiyya. Wace ce mas'ala khilafiyya? Ta cewa shin kafirai hal yus'al bi tafri'ati shari'a ko kuma bi mujmaliha kawai? Shin kafiri idan suka zo ranar alkiyama za a tambaye su akan komai na shari'a, sallah, azumi, zakka, hajji, tsarki, shan giya da suka yi, duk za a tambaye su? Ko kuma a'a, za a tambaye su saboda mi ba su zama musulmi ba? To idan muka duba, akwai nasoshi da dama waɗanda suke nuna cewa lalle hatta tafri'atu shari'a za a tambaye su. Kamar.
Kamar can a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kaga wannan ya nuna cewa za a tambaye su me ya shigar da ku cikin wutar sakara, suka kace ba kasance masu sallah ba, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako. Hat yaƙini mutuwa ta zo musu, shine suka tabbata suka gani ainihin yaƙini suka gani. To kaga wannan yana nunawa, amma dai haƙiƙa ne abin da malamai suka cewa a kawo hantunan wa'annan maganganu guda biyu, kafirai duk da cewa in busu musulunta ba, ko sun yi sallah, ko sun yi azumi, ko sun yi zakka, ko sun yi hajji, Allah ba zai karɓa ba. Sai da me? Sai da imani. Amma duk da haka za a tambaye su wannan zunubi na ba su yi sallah na duk shekarun da suka yi ba, Allah zai daɓa musu shi. Duk da cewa ko da sun yi babu. Misali kamar mutum ne wanda ya sha giya jama'a. Ba hadisi ya zo ba cewa duk wanda ya sha giya ba za a karɓi sallar shi ba kwana 40? To yanzu idan ba za a karɓi sallar shi kwana 40 ba, shi yake nuna ba zai yi sallah ba? Dole ya yi sallah ɗin nan duk da cewa ba karɓaɓɓiya ba ce. Don gobe alƙiyama idan ya zo abu biyu ne, ya ba al'ada, ya ba da nauyi, ya sauke nauyin da Allah ya aza mishi. Na biyu, buƙata Allah ya sakanka mashi akan wannan nauyi. Yanzu kamar mutum ne ya zo ya yi sallah bai cika rukunnanta ba da sujudarta da sauransu. Ya yi sallah ya yi al'ada, amma bai da lada, ko kuma lada shi ragaggaci saboda bai yi ba yadda ya kamata yi. To don haka shi ma kafiri za a neme shi da duk waɗannan abubuwa na shari'a duk da cewa Allah ba zai karɓa ba. Saboda mi? Saboda shuruɗi qabulil amal shine na farko al-iman, to ba su da imani. Na biyu al-mutaba'a, ba su ma imani ba suka yi da annabi balle su yi mutaba'a yadda annabi yayi sallu kamar ra'aytu muni usalli khudhu anni manasikakum, ba za su yi ba. Don haka jama'a za a tambaye su da tafri'ati shari'a duk da cewa ba za a karɓa musu ba. To nan mala ya ce nan la'annal kafira, saboda kafiri yu'azzabu, ana mai azaba ala kufri akan kawai general kafircin shi. Don me kake kafiri baka yadda da Ubangiji ba, shi za a tambaya ce, ya ce bila khilaf. To wannan shine muka yi bayani gaskiya, wannan matsala ce khilafiyya. Kun gane ko jama'a ko? Qala Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa amma mahtajja bihi Abu Musa, abin da Abu Musa al-Madini ya kawo hujja da shi. Kuna ji ko jama'a ko? Malamin Abdul Gani al-Maqdisi kenan, ɗalibin ɗaliban Abu Nu'aym sahibul Hilya, ya ce fa huwa da'ifun kama atarafa bi, bai inganta ba. Kamar da shi ma Abu Musa al-Madini shi da kanshi ya ce wannan hadisin bai inganta ba. To don haka dai a taƙaice wanda ma ya bijiro da maganar ya a fata. To don haka dai a ƙarshe ina ma yake son ya kai mu cewa waɗannan waɗanda ake wa azaba musulmi ne, kuma dalilin suna musulmi shi yasa lokacin da suna suka yi gudansu ya annamimanci ya zamo sanadiyya azabar kabari. Wanda bai nisantar da kanshi daga fitsari ya zama mashi shi ma azabar kabari. Malai ce wa qad rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce ala sharti Muslim, akan sharadin Imam Muslim. Wato Imam Muslim ba shi ya kawo wannan hadisin ba, amma Imam Ahmad ya kawo shi, kuma duk sharuɗan da Imam Muslim ya kawo na sanya hadisi a cikin al-Minhaj nashi shine ya cika shi. Walaysa fihi dhikru sababu ta'zib, duk da cewa a cikin wannan hadisi ba ambaci dalilin A yi musu azaba ba. Fa huwa min takhlid Ibn Lahi'a, ya ce wani yana cikin takhlid na waton gwama hadisan da Ibn Lahi'a yake yi lokacin da ya samu rikicewa ta abin nan hadisai, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, abubuwa suka kai kan kashi ya game mashi. To ya ce multaqatan min al-fath, wannan maganganu ya ɗauko su wurare da dama, wuri daban-daban, wato ba haka suke ba, ya ɗauko su wurare da dama, ya cirato su, shine yake nufi. Wannan kenan insha Allah. Muna iya karanta wannan hadisi? Eh, ƙarfe nawa? 8 saura nawa? Okay, to. Eh, lokaci yayi ko? To jama'a, insha Allah, illa in Allah ya ja kwanan mu da iko, sai mu karanta hadisi na ƙarshe a wannan babi, wanda wannan hadisi ko shi yana magana akan tsarki, mutum ya tsarkake kanshi, ya nisantar da kanshi game da fitsari, saboda fitsari dalili ne ko kuma sababi ne na wa mutum azaba a cikin kabari, wal iyadu billah, Allah ya tsare. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ƙarin bayani ko tambaya? Ƙarin bayani ko tambaya? Babu? To shike insha Allah.